Assalamu alaikum. Umar, yanzu nan za mu gabatar da aikinka, ko in ce mun gabatar da aikinka insha Allahu. Muna kan aiki ga dukiyar nan insha Allahu an kammala, ka ganta ko? Kamar da ni ma bayani, muna kan aikin insha Allahu. Ka ga wurin da muke yin aikin.
Hajiya Umma Kulsum, kamar yadda kike cewa kishiyarki ta miki asiri, to insha Allahu za mu karya wannan asirin da izinin Allah ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan kuma mu yi dafa'i insha Allahu da rigakafi ta yadda duk abin da za a sake yi insha Allah ba zai sake tasiri ba, ba zai sake kamawa ba insha Allahu. Ga wannan abun nan ɗin namu insha Allahu da muke gabatar da aikin da shi insha Allahu. To Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Hina ji guna ji maimuna laja laja gani guna ne marda na ji gani turahala. Insha Allahu za mu samu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Abdulmumini, insha Allahu gashi mun kammala aikinka insha Allahu cikin nasara da kuma fatan alkhairi. To suka gode wa Allah insha Allahu. Gashi sallah ta taho, ga ayyuka suna ta ƙaruwa, amma alhamdulillahi muna ci gaba da gode wa Allah. Assalamu alaikum Malam Kabiru, da fatan muna lafiya. Insha Allahu ga aikinka nan kamar yadda kake gani, jaka biyar biyar ne da jaka goma goma insha Allahu. Eh, za mu aika maka da ita, kace kana buƙatar cash zuwa bakin boda, to alhamdulillahi aikinka zai je insha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ba a jin ka dai insha Allahu. Ba a jin ka. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Da fatan muna lafiya. Insha Allahu ga wannan sabon aikin namu 24 ga watan Mai, da fatan muna lafiya. Ga shi babbar sallah ta taho insha Allahu. Wannan wani aiki ne da muka yi shi insha Allahu wanda yana da matuƙar yawa sosai insha Allahu. Sannan ga aikin mu na sefa kuma insha Allahu, ga aikin mu na sefa nan da muka gabatar da su, kuma ga dala da dai sauransu insha Allahu. To ina muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To alhamdulillahi Hajiya, ga aiki nan kamar dai yadda kike gani. Insha Allahu ga shi nan mun kammala shi, sefan da kika buƙata jaka goma goma. Yanzu sai ki turo kwantar da za a tura miki. To alhamdulillahi Hajiya Jamila, kin je Saudiyya kika ce a kuɗi ya ƙi samuwa, kin je aikatau ko? To alhamdulillahi ga aikin ki dai mun samu mun kammala shi da kika turo mana da kuɗin turare insha Allah. Kuma yau 22 ga watan Mayu insha Allahu, da fatan muna lafiya. Da misalin ƙarfe 9:06 na safiyar yau alhamdulillahi. To masha Allahu ga aikin ki nan. Da izinin Allah yanzu duk yadda kika ce insha Allahu haka za a yi miki da dukiyanki. Kuma ko a ina kike so a aika miki da ita insha Allahu, ko kuma za ki turo da akawun ne a ba da masu abun nan sai a canza sai a tura miki, ko kuma duk dai yadda dai kika buƙata insha Allahu. Ko ga Neta ko ga Western Union ne ko Amana ko da menene insha Allahu sai a tura miki da ita. Eh, ina miki fatan alkhairi. Daman shi al'amari na rayuwa haka yake, baka san ta ina ne wani zai zo ya taimake ka ba kuma kai ma ɗin. Alhamdulillahi ga ayyukanmu na yau insha Allahu. Kamar yadda a koda yaushe muke yin bidiyo idan muka gabatar da ayyuka, kuma mu ɗora nambar mu akan wannan bidiyo domin saboda yawanci wasu suna yin amfani da bidiyon mu insha Allahu domin cin wata moriyarsu insha Allah. Wannan shine dalili. Ka saurari muryata da kyau, sannan kuma ko a voice idan muna magana da kai za ka ji muryata ce, sannan kuma ko kira na kai a waya na ɗaga za ka ji muryata ce. To shine zai baka tabbacin da ni kake magana. Saboda kada ka ɗauki bidiyo na ko kuma a'a kada ka ɗauki namban wani ka sa ran wai da ni kake magana. Ka saurari muryata sannan ka saurari bidiyo. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Malam Khalil, insha Allah ka ga turaren da muka aiki da shi nan wanda muka gabatar maka da wannan aikin na sefa insha Allahu da ka buƙata jaka goma goma. Insha Allahu bai ɗaukan mu lokaci, minti 10 da muka yi alƙawari.